Kana ji na? Na kusa.
In dai kin karyo layi kwanan layi, to za ki gani da kayan security.
Ta. Kai haka ake ansan baki?
Wai Wai dai waya da muke.
Ba za ka kai ni ciki ba? Gata?
Dama da ke muke waya?
Da ni ce mana.
Ni ba zan
Daddy, what am I seeing?
Indomie.
Thank you.
Akwai farin ciki, akwai nishaɗi, akwai faɗakarwa.
Waye ya gaya miki wato kina da juna biyu?
Ba Hajiya ba ce ta gani ina ta amai, ina ta amai.
Ƙadiran wa maridan wa alamu hayya.
Ka ji ƙananan hankali. Ka ga kowa sanin me ya faru.
To duk dai ba taimakon juna muka yi ba.
Labari mai tafiya bisa doron fahimta. Wata cakuɗeɗeniya ce ke wanzartuwa cikin wannan gida. Lakabin sunan shirin yana zuwar muku da take kamar haka haka.
Ina koko.
Kuku, kuku.
Bai iya girki ba, sai dai dinga ɓata mana kan abinci da dukiya.
Jigilar ɗaukar nauyin shirin fim ɗin AUK Entertainment.
Bankada. Bankada?
Buzuzu baki kirin.
A abincin? Ka ce haɗa-haɗa muke ci.
A garin mahaukata ina ce unguwarku.
Mai hekara.
Kuku.
Tafi security.
Ka kula, na kula.
Sai ai kun buɗe za a higo.
Haka ne.
Sai kun buɗe za a fita. To in kai da wata ran kai za a buɗe ka fita.
Kaka ji ɗan iska, sai kace shi ne mai gidan.
Na san komai. Kuma na ga komai.
To ni ba haka aka gaya ba, aka ce kana fitsarin kwance in bincike ka?
A haba dan Allah.
Wai me yasa a cikin gidan nan ba munafiki algungumi irin ka ne?
La haula wala. Ha! Chief security. Kai ba san ka da shaye-shaye ba. Me kaka faɗuwa?
Wallahi bacci ne.
Kuku, kuku.
Da ayar Qur'ani ina babbaka ki wallahi.
Wallahi ƙarya ne a ce wani ina da juna biyu.
Dan ga Allah ki ga Allah.
Ki zuwa me yake faruwa nan?
Mahaukaciya ce.
Ke ba na son renin hankali. Ba za ki faɗa min ba?
Ya za a ce kina gidan miji ya ci da ke ya sha da ke, amma kuma ki yanka mishi albashi?
Wannan ai cin amana ce.
Wacce fatakala ce ke wanzartuwa cikin wannan gidan? Wacce tukunya ce ta yi baki ake ƙoƙarin wankewa? Kuku. Mashiryin shirin Awwal Uba Kwakwatawa. Kuku. Ba da umarninsa Nura Shirin. Kuku. Kuku.
Tarkon ƙauna siyan mai tsada yarda. Sulhu yakan shiga tsakani in bai ƙare ba. Tarkon ƙauna siyan mai tsada yarda. Sulhu yakan shiga tsakani in bai ƙare ba.
Dace wasu sun makance, sirri ya kasance, doka ta kazance, sammatsi sai a sanna a tantance. Sharrin duniya ce, yarda an amince, ha'inci sai ya bayyana mugun fassara ce. Tarko in ya ƙwace, ƙauna sai a zauce, tashin hankali ashe ba.
Hasina. Hasina.
Na'am Umma.
Hasina, me yasa kike sha'awar kashe kanki? Yaushe za ki raba kanki da wannan wahalar da kika sa kanki? Ya kamata ki fahimta, damuwa ba ta maganin komai.
Mama, ba ni na zaɓi damuwa ba.
Tun da kin gama ta kaba, ya kamata ki dawo hayyacinki. Ba na jin daɗin halin da kike ciki.
Ni kaina mama, ba na jin daɗi.
Don Allah ki taimaki kanki, ni ma ki taimake ni, Hasina.
Mama, ba ni na zaɓi damuwa ba. Damuwa ce ta zaɓe ni.
Zaɓin da ta yi miki ba alheri ba ne. Ki yi ƙoƙari ki raba kanki da shi.
Na yi ƙoƙarin yin hakan, amma mama, na kasa.
Ina son ki sani duk wanda ya mutu baya dawo. Inda wanda ya mutu, in mutum ya shiga damuwa ga wanda ya mutu ya dawo, da babanki bai tafi ba.
Mutuwa ta shammace ni mama.
Ba wannan ne mutuwa ta farko da aka miki ba.
Mutuwa bata kyauta min ba. Rana tsaka ta raba ni da masoyina mama.
Don Allah kar mutuwan nan ta saki zauce. Ki yi haƙuri ki ɗau dangana.
Yanzu mama shi kenan na rasa Muhammad.
Haka Allah ya tsara, ki kwantar da hankalinki.
Wayyo Muhammad, shi kenan mama, ba zai dawo ba.
Ba kuka za ki yi masa ba. Addu'a za ki ci gaba da yi masa. Shi ne zai nuna kina son shi.
To, insha Allah.
Yanzu Aliyu har yanzu bai dawo ba? A ƙa'ida kuma lokacin dawowan shi ya yi. Ya kamata zuwa yanzu ya dawo. Gashi wayan shi a kashe, gashi har yamma ta yi.
Ya ne?
Waye?
Hannatu ce.
To ka katse wayar mu gama.
A bari dai na ɗaga na ji, kin ga ta matsinki.
Ban taɓa kiran wayan shi bai ɗauka ba. Anya lafiya kuwa?
Cewa za ta yi kana ina, idan ka mata ƙarya, za ta ce ka yi gaggawan dawowa. Kai kuma sai hankalinka ya karkato ka ce min za ka tafi.
Kewa ya ce miki haka ne za ta faru?
To ka ɗauka ka ji.
Kin ɗauki alhakina.
To, da na yi maka me?
A da kika faɗi abin da baki sani ba.
Na san ka fiye da yadda matarka ta san ka. To kai dan an ce ka ɗauki alhakin ma wani abu ne?
Wani abu ne mana.
Kai alhakin mutane nawa ka ɗauka? Yanzu haka ma kan ɗaukan alhakin fa kake.
Siyama sorry, bari in ɗaga wayan nan.
Hello dear.
Hello? Ina jinki.
Ina ka tafi ne har yanzu baka dawo ba?
Fulani ina office. Aiki ne yau ya sha kaina.
Me yasa baka kira ni ka gaya min ba bayan ka san zan shiga damuwa?
Sorry, ki yi haƙuri, kaina ne ya ɗau zafi yau, shi yasa kika ban kira ki ba.
Sai yaushe za ka dawo?
Dan ba ni ƙalilan lokaci za ki iya gani na, minti 30 ma zai kawo ni wajen ki.
Ka kula da kanka. Bari na shiga kicin na dafa maka abinci.
Na gode. Amin amin baby.
Abin da na ce maka zai faru tsakaninka da Hannatu a waya shine faru ko ba shi ba ne ya faru?
Shi ne ya faru, amma na yi mamaki ya aka kika san haka.
Bai kamata kai mamaki ba.
Saboda me?
Saboda na gaya maka tun kafin hakan ta faru.
Abin ya matuƙar bani mamaki ya aka kika san hakan za ta faru.
Sheɗanan aljanu ne suka gaya mu.
Da Allah ya isa.
Babban maganar wasa, gaya mini gaskiya.
Abin da na gaya maka shine gaskiya, wanda kuma kake so na gaya maka shine zai zamo ƙarya.
Da a ce Hannatu ƙawarki ce, da sai na ce ita ta gaya miki.
To da ya zo kuma a ba ƙawata ba ce sai ya.
Kawai shikenan, ina son san wani abu daga gare ki.
Me kake so ka sani daga gare ni?
Ya za ki ji a ranki idan na ce miki yanzu zan tafi?
Zan ji ba daɗi.
Ba daɗi kamar ya?
Zan ɗauka ba ka kishi na.
To yanzu Siyama, idan wani ya faɗi hakan, za ki iya yadda kenan?
Zan yadda mana.
Saboda me?
To gashi muna tare zaka ce zaka tafi?
To ya zan yi? Ni ma fa ba da san raina zan tafi ba.
To idan hakan ne kai zaman ka mana.
A'a, wanzu wannan lokacin lokacin Fulani ne, ya kamata in je kusa da ita in zauna.
To me zai hana shi yiwuwa?
Kin san ina girmama lokacin matata. Lokacin ta ne yanzu.
Ka ci gaba da nuna min bambanci.
Amma ba cewa ne zan bar ki har abada ba ko?
Ni ban ce ka ce ka bar ni ba.
To ai so nake in je wajen Fulani, kin san.
Kai. Ya azababban yaron nan. Mai azabar kuka. Azumi. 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 Au. Sakata ma kika sa? Ikon Allah. Ba aikin fari babu na baki, ba a san dare ba, ba a san rana ba. Watan baki da wani aiki sai dai kwanciya ke ko? Bacci, bacci, bacci. Azumi.
Na'am inna?
Kadda shigowa za ta yi.
Kar ka damu, ina zuwa, ina zuwa. Inna ce ai ba ganin ka za ta yi ba.
Wannan fa shine baccin asara. Sai ka ce baccin yan shaye-shaye, ko kina shaye-shaye ne? Azumi. Azumi. Azumi.
Inna.
Azumi.
Inna.
Wannan wanda irin bacci ne azumi? Ba sallah azhar, ba la'asar.
Inna yanzu zan yi.
To. Azumi.
Na'am inna.
Je ki ɗauko min tabarma ta. Ki shimfiɗa min a nan.
Inna. Kinga kawai ki zaman ki a ɗaki.
Azumi. A nan zan zauna tsaki ɗakin ne wallahi, shi yasa kika ji na ce.
To shi kenan ba matsala.
Ina za ki kai ni?
Bari in kai ki sai in ɗauko miki tabarma.
A'a, ki bar ni a nan mana, je ki ɗauko min tabarman mana.
A'a, bari in ɗauko. Inna mu je nan mana.
A azumi. Ina za ki kai ni?
Inna mu je a hankali. Zan shimfiɗa miki tabarman ne inna.
Azumi.
Me ya faru?
Tambaya ma kike me ya faru?
Na yi laifi ne?
Kin yi.
Daga tambaya?
Me yasa ke tambaye ni?
Gani ne hankalinka a tashi.
Abin tashin hankalin ne ya faru.
Shi nake son ji.
Ya kina ganin matsala tana ƙoƙarin faruwa amma kin yi halin ko in kula da ita.
Wace irin matsala ce take niyyar faruwa wacce ban san da ita ba?
Wannan kakar taki ta fiye matsala wallahi.
Kakan?
Kakar fa.
To me ta maka?
Asirinmu ne yake ƙoƙarin tonuwa.
Ko shekara 100 za mu yi haka, in dai ba kai kai magana ba, kaka ba za ta taɓa sanin kana nan ba.
Saboda me?
Kawai.
To ni dai duk da haka gaskiya ya kamata in tafi.
Saboda wata tafi ni ta kira ka ko?
No, ba haka ba ne ba. Kawai na ji jikina ne yana da buƙatar ya taɓa ruwa ne.
Ka ji da shi dai, amma dai ka san ina kishin duk wata mu'amala za ta shiga tsakanin ku ko?
Na fi ki ainihi.
Amma shi da kake rawar ƙafa?
No, ko na yi rawar ƙafafa, Siyama ki gane ko ban yi rawar ƙafafa ya zama dole a gare ni in tafi gurinta. Ya kamata ki saba fa da wannan abin.
Ba zan saba ba. Tunda kai baka kishi na shine kake tunanin hakan ba wani abu ba ne?
Wa ya gaya miki bana kishinki? Da bana kishinki ba zan ajiye abubuwa na masu muhimmanci ba na ɓata lokaci na akan ki. Mu je da Allah baby.
Azumi.
Na'am inna.
Hakin yi sallan ne?
Eh inna na yi.
To ko kefa? Da Allah baki ji daɗi ba yanzu da kika yi sallan nan.
Inna na ji, baki ji yanda nake ji a jikina ba ne.
Yawwa! Me kike ji yanzu?
Daɗi.
Ayyo.
To ke kuma fa kin yi sallah?
Eh, lafila na yi. Jira nike a tada kabarar sallah. Ga kiran sallah can. Azumi.
Na'am inna.
Ina za ki yanzu?
Zan je in siyo indomie.
Za ki je ki so indomie. To je ki so.
Amana dai guda ce, wasu sun makance. Sirri ya kasance, doka ta kazance. Sammatsi sai a sanna a tantance. Sharrin duniya ce, yarda an amince, ha'inci sai ya bayyana mugun fas.
Lafiya dai?
Me ka gani?
Gani duk jikinki yayi sanyi kamar an jefi kaza da gishiri.
Ina tunanin za ka tafi ka bar ni ne.
Ai ki kaddara za mu kasance ko da yaushe kamar yadda muka kasance yanzu.
Me yasa zan kaddara haka bayan ka san kuma ba gaskiya ba ne?
Gobe iwar haka fa muna tare.
To kafin goben ai na ji jiki.
Ki daure dan Allah.
Ka kula min da kanka, kar ka ci amana na da kai da matanka.
Matata? To ai ni ji ma nake kar da in tafi in baki ki je ki kawo wani ƙato fa ya shiga ɗakin nan da nake shiga. A?
Amana dai guda ce, wasu sun makance. Sirri ya kasance, doka ta kazance. Sammatsi sai a sanna a tantance. Sharrin
Usman. Malam Lukman.
Da ake ciki.
Wallahi.
Ya ne to?
Wallahi normal ne a labari.
Wallahi lafiya lau. Shiru ne ba.
Tarko in ya ƙwace.
Amma Usman daga ina kake?
Wallahi daga nan gidan su Aminu na nan unguwar gida na je ganin laifansa ne.
Aminu dai na sani?
Aminu dai.
Wai aure zai yi?
Wallahi aure zai yi.
Allah ya sanya alkhairi.
Kai kai dai bari amin.
Kaga yanzu mutumi na saura kai.
Na'am.
Saura kai.
Saura mu za ka dinga cewa.
Haba mutumi na. Ai da ni da kai ba baɗi, ai ni na fika.
Ta yaya? Dan ka faɗa dai ka ji daɗin bakinka, amma me ka fi ni?
Malam kawai ka yadda mu ajiye maganan nan ka san na fika.
To haka dai ka ce.
Usman ni wata yarinya ce take dan damuna ma wallahi.
Kai dai, wace ce wannan?
Kawai mutumi na ka zuba ido in lokaci ya zaka gani.
To shikenan abokina ba komai na zuba ido Allah ya sa mu ji alkhairi.
Amin amin.
Ashe haka abu ya faru. Mijin Hasina ashe ya rasu.
Eh wallahi.
Kai. Allah ya ji kansa, Allah gafarta masa. Amma dai yanzu mutumina na san dai yanzu ai kawo wuce ta ba a maganar ta.
Kaga Usman da Allah ka ajiye maganar nan a gefe. Zan dan je nan unguwa ne mama ta aike ni zan karɓo sako.
Okay, to normal ne ai.
To sai mun yi magana.
Ba damuwa, sai ya fito.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Yanzu ka shigo ne?
Wallahi na shigo ma ina ta sallama na ji ki shigo. Ce kina kici.
Sanda zuwa.
Yawwa sannu da ƙoƙari.
To ya ofis ɗin?
Kai, baby office ba daɗi.
Ka ce alhamdulillahi.
To, alhamdulillah.
To yanzu me za ka fara? Abinci ko wanka?
To wanne kika zaɓan mani baby?
Eh, kamata ya ka fara wanka kafin ka ci abinci.
Duk wanda kika zaɓa ai shi za a yi uwar gida ran gida. Yanzu bari in shiga to
Ya.
in watsa ruwan in ya so sai in fito in ci abinci.
Siyama, idan na fahimta, za ki fahimci irin so da ƙaunar da nake miki da yarda da amanar da na baki.
Na'am.
Da ba za ki ce komai ba.
To ai ni ya kamata in gaya maka hakan. Dan na ga kamar baka gane hakan ba.
Amma ke baki fahimci hakan ta tare da ni ba?
Ko ɗaya.
Kin ga, dakata. Idan kin fahimta ni gaskiya na gaji da ganin ki a haka ba a ɗakin ki ba.
To idan haka ne ai sai ka janyo nesa ta zo kusa.
Alhamdulillah. Kamar kin san abin da na zo da shi.
Me?
Albishirinki.
Goro.
To a cikin wannan satin zan turo iyayena domin su nema min aurenki.
To shikenan, ni kuma ina shiga ciki zan isar da saƙonka.
Alhamdulillah. Allah na gode maka. Allah da ka ɗora min ƙaunar wannan baiwar Allah.
Na fi ka jin daɗin haka.
Ki dai a bar kaza cikin gashinta. Amma san ki ana ba a magana. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Ma.
Da kuma? Sani da hawa.
Umma sanni a jikin naki.
A jiki ya yi sauƙi Lukman.
To Allah ya ƙaro sauƙi.
Amin amin.
Allah baki lafiya Umma.
Amin Lukman.
Dama Umma ba komai ba ne ba, na zo mu wata magana ne.
Na jin ka.
Dama na samu matar da zan aura, ƙarshen guri ya ƙare. Shi sa na zo in same ki in gaya miki.
Wace ce wannan ko ta ciri tuta? Ta lalle ko ruwan ido ya ƙare kenan.
Umma sunanta Siyama, a nan take nan unguwar Gini, nan gidan su Honorable Aminu unguwar Gini.
Ta lalle wannan ta ciri tuta. To ai ko abu ya yi kyau. Don haka yanzu abin da za a yi, zan samu kawunka an jima. In gaya masa duk abin da ake ciki sai a shigo cikin zancen.
To na gode sosai Umma.
To Allah ya albarka.
Allah ya ƙara miki lafiya.
Amin amin.
Na gode sosai.
Ina zuwa kuma?
Umma, zan je gidan su mami ne. Wallahi Umma ba zan daɗe ba, zan je in ɗan wani saƙo ne.
Kin san yanzu fa ba kaman da ba ne. Fita unguwa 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 ɗin nan ba kaman da yanda muke ba. Ki haƙuri.
Na sani Umma, amma ko minti 2 ba zan wuce ba, kawai zan je in anso saƙo ne.
Shikenan, to Allah ya tsare. Amma dan Allah kar ki daɗe.
Amin Umma. Insha Allah zan dawo.
Ki sai kin dawo.
To sai na dawo.
Amana dai guda ce, wasu sun makance. Sirri ya kasance, doka ta kazance, sammatsi sai a sanna a tantance. Sharrin duniya ce, yarda an amince, ha'inci sai ya bayyana mugun fassara ce. Tarko in ya ƙwace.
Wa nake gani kamar Hasina haka?
Yauwa, daman gurinka na zo.
To amma ai Hasina ban saba ganin ki a irin wannan lokacin ba.
Ka ga mu shiga ciki mu yi magana.
A'a, mu dai yi magana a nan ko? Hasina, wace magana za mu yi?
Akan magana auren mu mana.
Wai ke daga sai ki ko da wasa kike yi?
Da gaske nake mana. A cikin ƙaramin al'amari ma bana kawo wasa, ballantana wannan abu mai girma.
Kinga, dan Allah wannan maganar ki jingine ta gefe, ba yanzu ba dan Allah.
Ba yanzu ba. Ka manta abubuwan da suka faru tsakanina da kai kake cewa haka?
Kinga Hasina, akwai wani abu da nake so ki gane, ni gaskiya a yanzu ban shirya wa aure ba.
Butulci za ka yi min kenan. To idan akwai wani abu da ka shirya, to tun wuri ka warware shi.
Haba Hasina, kike haka ne wai? Haba dan Allah.
Kai ne fa ka yi sanadiyyar mutuwar mijina. To idan ka manta, ni ban manta ba. Lokacin da yanke jiki ya faɗi, ƙarar da na yi ne ya ɗauki hankalin Faruk ɗan uwansa har ka samu damar fita. Idan baka amince da aurena ba, wallahi wallahi zan tona maka asiri, kuma idan na tona maka asiri kai kanka ka san sauran. Don haka ruwanka ne, ko ka amince ko kar ka amince, ni dai na riga na gaya maka abin da ke raina.
Tarkon ƙauna siyan mai tsada yarda, sulhu yakan shiga tsakani in bai ƙare